Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umar kallon ta yayi, ya ga yadda ta dage take magana a kansa iya gaskiyarta. Kabe ta da idanuwa yana kallon ta, duk da ta rame ta ɗan yi duhu, take ya tuno da izzarta da kuma rashin kunyarta. Da sauri ya kau da kai daga kallon ta kafin ya ce mata, "Ki tashi ki koma ɗakin ki don kar yaran Hajiya su zo su ganki a nan." Nur ta kalle sa tana jin tamkar ta gaya masa irin yadda ta kamu da sonsa, sai dai kuma ba za ta iya ba saboda wani kwarjini da yake da shi. Haka ta miƙe za ta fita daga cikin ɗakin, har ta je bakin ƙofa sai kuma ta ja ta tsaya. Umar kuwa dama idanuwansa na kanta, ganin ta tsaya yayi saurin ɗauke idanuwan nasa daga kanta. Nur a hankali ta furta, "Don Allah ya Haidar, ka san yadda za ka yi mu fita daga cikin gidan nan. Ina kewar Daddy, na san duk inda yake yana nan yana kewa ta shi ma." Umar ya ce, "Ki dinga yin sallar nafila, ke ma kina addu'a Allah ya fitar da mu." Nur ta ce, "Shikenan, zan yi insha Allah, amma sai dai na dinga zuwa muna yi tare." Umar ya ce, "Shikenan, ba damuwa, sai kin zo." Bayan fitar Nur, Umar ya yi murmushi, tabbas ya san ba kowanne zai iya gane Haidar ko shi ba, tunda har inna bata gane ba, to kuwa bai ga wanda zai gane ba. Wayarsa ya ɗauko yana mai dubawa ko zai ci karo da message ɗin Mina, sai dai shiru, babu komai. A hankali hawaye ya shiga sauka akan kuncin Umar. Me yasa yake jin soyayyar macen da bai santa ba, bai taɓa ganin ta ba, asali ma bai san mutum bace ko aljan? A hankali ya furta, "Komai dai aljanna ce dai, ina son ta, ina ƙaunarta, kuma zan ci gaba da bibiyar lambar ta don sanin halin da take ciki." Nur kuwa tana komawa ɗakin da take ta shiga kai kawo. Sunansa Haidar, wancan kuma UA, to kenan wanda musayar kalaman soyayya ba shi ba ne wannan. Wata zuciya ta ce masa ba shi ba ne, amma ko kin manta wancan wayar ƙanwarki kika samu number, kuma kin san ita yaya Umar ta rubuta a jikin number. Kenan da Umar nake musayar kalaman soyayya. Lallai kuwa daga yau ba za ta ƙara tuna sunan wani UA ba, bare kuma kalamansa. Ta yi da na sanin kalaman da ta zauna tana tura masa, ashe shine wannan banzan talaka wanda ba shi da komai sai girman kai da kuma jin kai. Muddin ta fita daga cikin gidan nan sai ta sa an kama sa, tunda shi ɗin macuci ne. Husna kuwa ta rasa yadda za ta yi da ranta, ga rashin maminta a gida, gashi kuma kwata-kwata ko ta kira Umar baya ɗaga wayarta. Ta san saboda abin da Daddy ya yi masa shi yasa yake haka. Kuka ta yi har sai da ta kwanta cuta saboda damuwa. Haidar kuwa zuciyarsa kullum cikin tunanin Nur, gashi yanzu duk inda ya san tana wucewa in ya je baya samun ganinta. In sun yi waya da Umar yakan ce masa, "Ka taya ni da addu'a ɗan uwa, domin zuciyata ta kamu da soyayya mai tsanani." Murmushi shi ma Umar ɗin yake, sannan ya ce, "Kar ka damu, zan yi maka, nima ina son ka yi min, domin nima ina son wata yarinya wacce ban taɓa ganin ta ba." Kusan kullum Haidar da Umar suna tare a waya, kuma a lokacin Haidar duk wasu kadarorin mahaifinsa ya tattara ya adana ba tare da Hajiya Rahina ta ankare ba. A ɓangaren Nur da Umar kuwa tuni suka shaƙu da juna, duk da Umar yana share ta in ya tuna da halin da ta yi masa a farko. Duk lokacin da Nur ta ga su Rumfa ba sa cikin gidan, takan zo wajen Umar su zauna su yi ta hira wacce rabi duk ita ce take bashi ita. Girkin da take tun da Umar ya gane bata iya ba yasa yake taya ta tare da nuna mata duk abin da bata iya ba. Nur soyayyar Umar sai ƙara ninkuwa take a cikin ranta, duk da ta ɗauka Haidar ne, gashi ta kasa gaya masa saboda yana mata kwarjini. Shi kuwa Umar kullum cikin kiran lambar Mina take amma bata shiga. Tura text kuwa kusan kullum ya zama mishi aiki, don kullum sai ya tura mata, baya gajiya. Hajiya Rahina kuwa a haukanta duk takardun da Umar yake bata na gaskiya ne, har ta fara tallar sai da kamfani, don ita ba shi take buƙata ba, kuɗi kawai take so. Wasu turawa ta yi wa talla suka shaida mata za su shigo ƙasar, sai su gani su yi ciniki. Shi ma Haidar kuwa bai yi sanya wajen saka mata ido ba, duk motsin da ta akan idonsa yake. Gashi ta billo masa da wannan sabuwar halayyar duk da ya ki amincewa da haka. Sai dai wani lokacin in har ya kwanta zai ji ta zo cikin baccinsa tana shafa masa jiki, shi yasa yanzu yake kulle ko ina nasa. Surayya kuwa tuni mahaifiyar ta sa ta a gaba suka koma gida, duk da bata so komawa ba, amma ita kanta tana son a ce Haidar ya so ta kamar yadda take son sa. Dole ta siya wa kanta mutunci. Nur cikin dare tana bacci ta ji ana shafa mata jikinta, a hankali ta buɗe idanuwanta. Ai kuwa ta sauke su akan agogo, da sauri ta miƙe tana ja da baya tare da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka keta min mutunci." Agogo yayi wani murmushi sannan ya ce, "Haba baby, kamar ke a ce baki gane wannan karatun ba, daɗi zaki ji fa ba wahala ba, ki saki jikinki kawai ki bani haɗin kai mu ji daɗin mu." Yana faɗin haka yayo kanta, sai faɗo da sauri ta ja baya tana miƙewa. Ai kuwa a fusace agogo ya damƙo ta yana mai yaga mata rigar jikinta. Take ƙirjinta ya bayyana, duk da tana sanye da rigar jiki, amma sai da saman su ya fito. Tuni Nur ta sa kuka tana mai rufe jikinta da hannuwanta. Agogo kuwa tun da ya ga an Tun da ya ga na shanun Nur ya kuma ruɗewa, take ya tunkaro ta gadan-gadan. Ko da Nur ta ga hakan, tuni ta saki ƙara tare da ƙwalawa kiran sunan Haidar. Umar wanda yake lazumi akan sallah yana jin ihun Nur yayi saurin miƙewa yana fitowa. Ɗakin da yake jiyo ihun nata ya nufa, aiko yana tura ƙyauren ya ga agogo yana kokawa da Nur. A fusace Umar ya nufo wajen saboda tsabar jin haushin idanuwansa har rufewa suke, ya damƙi wuyan agogo. Dukansa ya shiga ita ko ina har sai da ya sumar da shi sannan ya ƙyale sa. Nur kuwa ta takure a gefe sai kuka take, hannunta na kan ƙirjinta da ta kare wajen. Kallo ɗaya Umar ya yi mata ya ɗauke kai yana mai cire rigar jikinsa ya miƙa mata sannan ya fito. Aiko da sauri ta biyo bayansa don jikinta ban da rawa babu abin da yake, don tana gudun kar agogo ya farka ya ganta ya kuma yi mata wani abu. Suna fitowa falo suka yi karo da Rumfa shi da wani ƙato a tsaye. Aiko take aka shiga kallon kallo a tsakaninsu. Rumfa a tsawace ya kalle su yana cewa, ina kuka je a cikin wannan daren? Shiru suka yi ba wanda ya furta komai. Gadan-gadan wanda yake tare da Rumfa ya nufo wajen da Nur take a tsaye. Yana zuwa ya kawo hannu da niyyar riƙo Nur, ai kuwa da sauri Umar ya damƙi hannun nasa, take suka shiga faɗa sosai. Umar ya jigata saboda su biyu, shi kuma shi kaɗai ne. Nur tana gefe banda kuka babu abin da take. Ganin suna ƙoƙarin kai Umar ƙasa yasa ta miƙe da sauri tana dube-dube. Can idanuwanta ya sauka kan wani katako, da sauri ta ɗauko tana zuwa bata yi wata wata ba ta ɗaga ta sauke wa Rumfa a saman kansa. Ai kuwa take ya ƙwalla ƙara ya zube a ƙasa. Shi ma ɗayan haka ta yi masa, yana zubewa ta yi kan Umar da sauri tana ɗago sa. Jinin da ta gani a kansa ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Kuka ta saka tana ɗago kansa ta ɗora a cinyarta sannan ta fara kiransa. Please Haidar, ka tashi. Sai jijjiga shi take tana kuka. Hawayen da take zuba a idanuwanta shine yasa Umar ya farka tare da buɗe idanuwansa. Wani murmushi Nur ta saki mai ɗauke da hawaye tana mai sunkuyar da bakinta daidai kuncin Umar tana sumbatar sa. Umar kawai daskarewa yana mai rintse idanuwansa don ganin yake tamkar a mafarki yake. Cikin sanyin murya Nur ta ce, ka tashi mu gudu yayi Haidar, kar su farka. Ko da Umar ya ji haka da sauri ya buɗe idanuwansa yana miƙewa, sai a lokacin ya tuna duk abin da ya faru. Yana miƙewa ya kalli Nur ya ce, maza ki zo mu bar gidan nan tun kafin su farka. Motsi suka ji da alamar agogo ne ya farka daga nashi suman da ya. Da sauri suka nufi ƙofar falo ba tare da sun tsaya yin komai ba suka buɗe suka fice daga cikin gidan. Agogo ya fito daga cikin ɗakin da Nur take yana ganin su Rumfa a zube yayi kansu, tashin su yayi yana faɗin, ku tashi sun gudu fa daga cikin gidan nan. Nan suka miƙe da gudu suka biyo bayan Nur. Umar da Nur tunda suka fito suke gudu don kar su Rumfa su biyo su. Gudun da suke suka nausa cikin daji har sai da Nur ta gaji ta faɗi. Umar da sauri yayo kanta yana faɗin yana ɗaukar ta ya haɗa da jikinsa. Nur cikin ƙasa da murya tace, ya Haidar, ruwa zan sha, na gaji. Umar yana riƙe da ita ya ce, ki yi haƙuri mu yi gaba, kin san dole za su biyo mu. Jin kamar motsi yana tunkaro su yasa yayi sauri ya miƙe tare da riƙe Nur ɗin suka nufi bayan wata ƙatuwar bishiya. Ai kuwa suna shigewa sai ga su Rumfa sun ƙaraso wajen. A can ɓangaren Haidar kuwa ganin abin da Hajiya Rahina ta fito da shi na son ta kusan ce shi yasa yanzu kullum cikin kulle kansa yake. Yau ma kamar kullum yana cikin ɗaki yana sake-sake yanda zai ɓullo wa lamarin Hajiya Rahina. Ko yau sai da ya je ya gana da ɗan sandan da ya bawa kes ɗin Hajiya Rahina. Sun yi magana akan cikin satin nan za su fara bibiyar Hajiya Rahina don gano inda ta ajiye Umar ɗin. Da sauri Haidar ya miƙe ya ɗauko wayarsa don sai yanzu ya tuna da yau ba su yi waya da Umar ba kwata-kwata. Ko da ya kira wayar tana ringin amma ba a ɗaga ba, sai da ya kira sau biyar amma ba a ɗaga ba. Tashi tsaye Haidar ya fara zagaye cikin ɗakin nasa, cikin zuciyarsa tunani yake akan rashin ɗaga wayar Umar ɗin. Cikin zuciyarsa tunani yake akan rashin ɗaga wayar Umar ɗin. Yana wannan zagaye a cikin ɗakin nasa ya ji motsin taɓa ƙofarsa. Ji yayi ana ƙoƙarin buɗewa amma sanin ya kulle ko ina ya sa ko damuwa bai ba. A can ɓangaren Umar da Nur kuwa suna nan laɓe bayan bishiyar har su Rumfa suka wuce hanya suka canza suka ci gaba da nutsuwa. Suka ci gaba da nausawa. Da yake gidan da Hajiya Rahina ta sa aka tsare su yana bayan gari, shi yasa suna nausawa suka fara shiga cikin daji. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka riski wata bukka a gaban su. A lokacin Nur kawai numfashinta ke tamkar za ta mutu saboda gajiya, gashi kuma bata saba ba. Umar yana riƙe da hannunta suka tsaya a ƙofar bukkar suna leƙawa ciki. Ganin babu komai a ciki sai rairayi da yake farin wata ya hasko cikin wajen. Umar ya riƙe hannun Nur ya ce, mu shiga daga ciki mu huta zuwa wayewar gari ko? Nur maganar ta ƙasa ƙasa tace, ya Haidar, don Allah ka nemo min ruwa, wallahi ƙishirwa nake ji tamkar zan mutu. Umar ya ce, shikenan bari na nemo miki amma kar ki fito ko ina, kin ji? Nur tace, to ya Haidar, babu inda zan je amma kar ka zauna. Umar ya yi murmushi don a yanzu ya daina jin haushin Nur sai ma tausayinta da yake ji. Rumfa babu irin neman da ba su yi wa su Nur da Umar ba amma ba su gansu ba. Haka suka tattaro suka dawo, sai dai kowa sai kai kawo suke don ba su san me za su ce wa su Hajiya Rahina ba. Agogo ya kalli Rumfa ya ce, dole in gari ya waye mu bar garin nan. Mu bar gidan nan don a koda yaushe za mu iya ganin jami'an tsaro. Da wannan shawarar suka samu kowannen su ya kwanta cikin shiri don suna tsoron abin da zai biyo baya. Umar sai da ya sha wuya kafin ya samo ruwa, ko da ya tashi dawowa hanya ta ɓace masa. Haka ya ta bulayi har gari ya fara wayewa.
Nur shiru shiru bata ga Haidar ba, ai kuwa tuni ta fara kuka tana ganin ko su Rumfa sun kama shi. Fitowa ta yi tana ta dube-dube duk da tsoron da take ji. A hankali a haka gari ya waye, ita ma ba tare da ta ga Haidar ba, duk ta galabaita haka ta zube a wajen a sume. Umar yana cikin tafiya ya hango kamar alamar mutum a kwance. Da sauri ya ƙarasa, ai kuwa ya ga Nur ce a zube, ko motsi ba ta yi. Ƙoƙon da ya samo ruwa ya ajiye, da sauri ya tafi da gudu ya je ya tuttuɓe ta yana girgiza ta tare da ihun kiran sunanta, "Nur, Nur, please ki tashi." Ruwan da ya samo mata ya saurin ɗauka yana yayyafa mata. Wata ajiyar zuciya ta saki tana buɗe idanuwanta a hankali. Da sauri Umar ya janye ta daga jikinsa yana faman jera mata sannu. Nur ta miƙe tana kallon sa, sannan cikin sanyin murya ta ce, "Ya Haidar, ina ka shiga? Ban ganka ba. Gashi cikin wannan burkar sai wani kuka nake ji na wasu irin ƙwaruka daga duhu, shine na fito neman ka har na zo nan na faɗi." Umar ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ma da na samo miki ruwan ne kawai sai hanya ta ɓace min shi yasa." Nan Nur ta ɗauki ruwan tana sha abinta. Gefe guda Umar ya ja nan ya gabatar da taimama, sannan ya tada sallar asuba a lokacin har gari ya waye. Nur na duban sa har ya idar, sannan shi ma ya kai idanuwansa kanta, a hankali ya furta, "Ya kamata a ce kin yi sallah ke ma, don kin ga lokaci ya kure." Nur ta dube sa sannan ta ce, "Da me zan yi alwala bayan ban ga ruwa ba?" Murmushi Umar ya sannan ya ce, "Ni kin ga na yi amfani da ruwa ne, to ya dace ke ma ki yi taimama saboda mu yanzu tamkar matafiya muke." Shiru Nur ta don ita bata san taimamar ba ma bare kuma ta yi ta. Ganin haka yasa Umar ya fahimci bata san yadda ake taimama ba. Ba zai yi mamaki ba don ganin irin yadda Nur ɗin take kuma da ɗabi'unta. A can ɓangaren su Rumfa kuwa, gari na wayewa suka kira Hajiya Rahina suka sanar da ita halin da ake ciki. Tuni Hajiya Rahina ta garzayo, daga ita sai rigar bacci, ta sa wani hijab ta taho. Ko da ta ƙaraso sosai ta shiga zazzagawa su Rumfa bala'i, nan ta ba su umarni akan lalle su nemo Haidar duk inda suka shiga su kashe sa kafin ya kai gida. Agogo da ya shigo cikin ɗakin da suke ajiye Haidar sai gashi ya fito hannunsa ɗauke da waya. Da sauri ya ƙaraso yana faɗin, "Wannan wayar waye?" Duban wayar suka shiga, kowa yana faɗin ba tasa bace. Hajiya Rahina ce ta ansa tana faɗin, "Bari mu kunna sai mu ga ko ta wace." Tana kunnawa kuwa bata tsaya ta tsaya sa caji a ciki, nan tace za ta tafi ita kuma suka fito falo. Nan kuwa tana kullawa ta ƙi tsayawa alamar ba caji a ciki, nan tace za ta tafi da ita su kuma su fito falo lalle su nemo Haidar duk inda yake. Umar da Nur kuwa nausawa suka yi gaba suna son ganin ko za su fito titi, abinda ba su sani ba shine ashe cikin daji suke ƙara tura kansu. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso wani ɗan ƙauye. Nur kuwa tunda suka iso take kallon mutanen garin a ƙyanƙyame tamkar kaga kashi, duk abin da take Umar na kula da ita. Kawai sai dai yayi murmushi don ya san hali, kuma duk wuyar da mutum ya sha baya canzawa daga halin da ka san shi. A daidai katangar wani gida suka tsaya, Umar ya kalle ta ya ce, "Ki yi sallama cikin gidan nan ki samo mana koda ruwa sha ne." Tunda suka shigo garin ba su yi karo da babba koda ɗaya ba sai yara ƙananu. Nur ta kalle su tana ce, "A gaskiya ba zan iya shiga irin wannan gida ba, kana kallon sa ka san ya kusa zubowa, gashi kai kanka ka san masu gidan daga gani ƙazamai ne talakawa." Runtse idanuwansa Umar yana jin ciwon kalamanta, wai me yasa ta tsani talaka ne? Yanzu shi da yake talaka ba shine yau yayi mata ranar da ubanta ko da ƙaruna ne a kuɗi bai mata ba, tabbas zai koya mata son talaka, za ta so talakawa kuma za ta yi rayuwa da su har ta san amfanin su. Shiru yayi mata ya samu kan wani dutse ya zauna, dubansa ta sai ta ga ya canza ba kamar yadda suke ɗazu ba. Jikinta ne yayi sanyi, nan ta shiga nadamar abin da ta ci. Zama ta yi a gefensa sannan ta fara magana, "Ya Haidar, don Allah ka yi haƙuri in na ɓata maka rai, ba zan kuma ba." Umar ya kalle ta ya ga yadda ta narke tana ba shi haƙuri, wato dama ta iya ba da haƙuri, amma in ta yi wa mutane rashin kunya bata ba su ba. Murmushi yayi sannan ya ce, "Babu abin da kika yi min, sai dai kawai ina so ki koyi son talakawa tare da zama da su, domin ke ma da kika zo a gidan masu kuɗi ba finsu kika yi a wajen Allah ba." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba don har cikin ranta tana jin ba za ta taɓa son talaka ba bare kuma ta yi rayuwa da su. Shirun da ya ji ta yi ya tabbatar masa da bata son maganar da ya yi mata. Suna nan zaune sai ga wata matashiyar budurwa ta fito da tulu a hannunta. Kana ganin ta kasan ruwa za ta je ɗebowa, ta sha kwalliyarta irin tasu 'yan ƙauye. Tana ganin su Umar ta tsaya tana kallon su tamkar ta ga baƙin halitta. Nur da ta gama kai wa bango cikin masifa ta fara magana, "Lafiya ke kuma kika zuba mutane idanuwa kina kallo, ko kin ba mu ajiyar wani abu ne?" Umar da sauri ya dubi Nur yana faɗin, "Me yasa kike haka ne? Ko ke ce a matsayinta kika fito kika ga baƙi a ƙofar gidanku, ai zaki kalle su don ganin su waye su." Turo baki ta tana mai kau da kai don bata so Haidar ya ce bata so Haidar ya ce haka ba. Umar ya kalli yarinyar da take tsaye ya ce mata, "Sannu baiwar Allah, ko zaki taimaka min da ruwan sha?" Cikin Hausarta wacce bata fita sosai ta ce, "Ba mu da ruwa a cikin gidan nan, amma yanzu zan ɗebo sai na kawo maka." Tana gama cewa haka ta wuce ta bar wajen. Hajiya Rahina tuni ta kira wayar Haidar wanda yake a zaman Umar, ta shaida masa guduwar Umar din wanda yake a matsayin Haidar. Tuni Haidar ya cika da mamakin Umar domin ba su taɓa maganar zai gudu daga gidan ba. Da sauri ya ce wa Hajiya Rahina, "To yanzu ya za a yi?" Hajiya Rahina ta ce, "Shine abin da na Ma nake tunani yanzu haka na samu su Rumfa su bisa cikin dajin don ba zai wuce wajen ba. Ina so ka yi saurin mai da hankalinka ka gama cike wannan takardun domin ya dawo ƙarƙashin iko na. Ko da ya dawo dai na riga na gama da shi, sai dai batun nema wa mahaifinsa lafiya. Haidar ya furzar da wata iska sannan ya ce, an gama Hajiya, yanda yake so haka za a yi. Nan suka yi sallama akan za su anjima. Haidar kuwa ya shiga kai kawo a cikin ɗakinsa, ina Umar yake? Yanzu in Umar ya mutu sanadin sa ya zai da Inna da kuma Amira? Dole ya sanar da ɗan sandan da ya sa aiki akan Hajiya Rahina don ɗaukar mataki. Umar suna zaune a wajen sai ga wannan budurwar ta dawo, tana zuwa ta ajiye tulun a gaban Umar sannan ya shiga cikin gidan. Sannan ta shiga cikin gidan. Ba a fi minti 2 ba ga ta dawo da kwanon sha, ta zo ta ajiye tana tsiyaya masa ruwan a ciki. Duk abin da take ciki Nur na gefe na zabga mata harara ganin yadda Umar yake wani irin yi mata murmushi. Bayan ya sha ruwan ya kalle ta sannan ya ce, me sunanki ƴan mata? A kunyata ta bashi amsa da sunana Karima. Umar ya amsa da masha Allah, suna mai daɗi Karima. Mu baƙi ne, bamu da gun da za mu zauka sai a nan, don Allah ki shiga ki sanar da mahaifinki. Karima ta yi shiru na wasu lokuta sannan ta ce, baffa na baya raye, daga ni sai gwaggon mu kuma muke zaune a cikin gidan nan, sai dai na je na sanar mata zuwan ku. Umar ya ce, to ki taimaka ki sanar mata, kin ji Karima? Ta amsa da to, sannan ta sunkuya ta ɗauki tulun ruwan da ta kawo da kwanon sha ta yi cikin gida abinta. Nur ta kalli Umar sannan ta ce, wai kana nufin a nan zaka zauna kenan? Umar ya haɗe ransa ya koma kalar rashin ɗaukar raini ya ce, a nan zan zauna domin ba zan ci gaba da tafiya ba, ban san ina zan nausa ba. In kin ga ke ba za ki zauna ba, ba miki dole ba, za ki iya wucewa gaba tunda dama ba tare muke ba, taimakon ki kawai na yi. Dubarsa ta yi ta ga yanda yake magana, take gaban ta ya faɗi. Tabbas in dai bata manta ba Umar haka yake mata magana kamar yadda Haidar ɗin yayi. Jikinta ne ya shiga rawa don sai a lokacin ta tuno da yanda take ta leƙo shi ta windo in yana wanka, in yana wanke mota. Tabbas ba za ta manta yanayin da yake abunsa ba. Take ta tuna da akwai wani yanka da ta kula da shi a gefen wuyan Umar a wancan lokacin. Da sauri ta miƙe tana matsawa kusa da Haidar tare da leƙa wuyansa. Numfashinta ne ya tsaya na wasu mintuna kafin ta dawo daidai ta fara ja da baya tana faɗin, Umar daman kai ne talakan da ta tsana fiye da kowanne talaka, talaka da kullum take burin ganin sa don ta masa rashin mutunci, ashe shine take tare da shi har ta kwana tare da shi a waje ɗaya, ta kwanta a jikinsa, ta nemi taimakonsa, gashi yanzu haka rigarsa ce a jikinta take sanye da ita. Ai tuni Nur ta zube a ƙasa a sume. Umar kuwa ganin ta gane shi ne ko kaɗan bai damu ba, domin shi ma zai so ta san shi wanda ta wulaƙanta ta tozarta, gashi kuma yanzu shine yake mata gatan da ba wanda ya yi mata. Duban ko dan ba dan shi ba, ba yanzu su Rumfa sun daɗe da keta mata rigar mutunci.